Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da New Science School a cikin sabon darasin mathematics, inda za mu ci gaba da darasinmu na sign, kuma in ce biyun darasin plus, inda a wannan karo muna so mu yi muku addition, ko kuma in ce simple addition, wanda ke haɗe da carrying, wanda ke tattare da carrying kenan a taƙaice. To, kafin mu je kai tsaye ga fahimtar menene carrying, muna so mu fahimta ko kuma mu ƙara tuna cewa lokacin da muke lissafi ko kuma muke magana akan tens, hundred, unit, ma'ana muke magana akan place value, mun yi magana akan cewa fa su waɗannan place value ɗin nan suna canza wuri ne a duk lokacin da aka yi goman wani abu. Bari yi mana misali. Misalin shine da muka ce wannan unit idan suka kai 10 za a je a samu tens. Tens idan ya kai 10, ma'ana unit idan ya kai 100 kenan za a samu 100. Ma'ana 100 yana matsayin unit har 100. Amma tens kuma guda nawa ne a ciki? Guda 10 ne. Shi kuma wannan 100 ɗin idan ya yi guda 10 shine za mu shiga thousands. Amma unit fa yana har dubu. Wannan yana dubun wannan, wannan ɗari shi ne a nan, wannan kuma haka dai abun kai. Wannan ɗarin shi, shi kuma wannan na kusa da shi ɗin yana gomansa. So in muka fahimci wannan ma sosai ba, abun da za ka riƙe shi ne tsakanin unit da tens, ma'ana wannan gidaje biyu ɗin tsakaninsu 10 ne tazarar. Ma'ana in unit ya yi 10 sai wannan ya yi ɗaya. To gane in unit ya yi 10 sai tens ya yi ɗayan nan zai taimake mu gurin fahimtar carrying. Ma'ana ana nufi duk lokacin da kake irge sai ka zo ka kai 9. So in dai za ka kai 10 a nan, babu daman ka rubuta 10 a ƙarƙashin unit. Me na ce? Babu daman ka rubuta 10 gaba ɗaya a ƙarƙashin unit. Ma'ana ba za ka zo nan ka ce ƙarƙashin unit sai ka rubuta min 10 ba. Da zaran ka rubuta 10 haka, ka samu digit biyu. Tabbas wannan ya ɗauki matsayin unit automatically. Wannan kuma ya ɗauki matsayin tens automatically. Ma'ana duk lokacin da ka samu har abu guda biyu, ɗaya, biyu, dole ka raba gida. Ba zai yiwu ka samu nambobi biyu a cikin gida ɗaya ba. So idan ka samu hakan nan, za ka samu wannan zai tsalle ya koma gidan tens. Ma'ana wannan 1 ɗin nan zai fita a nan sai ya koma gidan tens a nan. Hakan ne zai sa mu zama muna aiki a ƙarƙashin base 10. Ma'ana muna misali, bari mu ɗauka mana irgin da muka yi lissafi, kace kana irga wani abu a nan, kana irga su, idan ka kai 10 sai ka sa ɗaya a nan a matsayin shaida. In ka kai 10 sai ka sa ɗaya a matsayi a nan. To me yasa in ka kai 5 ba za ka sa ɗayan a nan ba sai in ka kai 10? Me yasa kuma idan ba za ka jira sai ka kai 15 ba ka sa a nan sai ka kai 10? Dalilin hakan ne ko kuma abun da ya sa hakan, domin kana amfani ne da base 10. Duniyar nambobi a mathematics muna amfani ne da base 10. Ma'ana duk lokacin da irgenmu ya kai 10 za mu bar wannan irge ɗin mu maimaita daga farko, amma ta hanyar sa shaidan mun yi 10 guda ɗaya. Sai mu kai wannan guda ɗayan a ƙarƙashin gidan tens. Allah sa muna gane me nake nufi. Duk lokacin da kai irge 10 za ka ɗauki ɗaya ka ajiye a gidan tens. So mu ma a nan duk lokacin da muke irge har muka kai matakin da muka kai tens, to bara mu tsaya a iya tens ɗin nan ba, bara yiwu mu rubuta su duka a ƙarƙashin wannan, sai dai mu rubuta 0 a ƙarƙashin unit, sai mu kai 1 ɗin ya je har gidan tens a nan. To, mu riƙe wannan. To, misali, kana irge a lokaci ɗaya, kawai sai ka zo kai irge, sai ka zo ka irga, sai ka zo ka samu a ɗaɗɗayan kana da guda 20. Ba zai yi ka rubuta unit a ƙarƙashin unit ka rubuta guda 20 ɗin nan gaba ɗaya a wurin ba. Dole ka ƙaurar da shi wannan a 2 ɗin ya koma gidan tens, sai ka rubuta, ma'ana ka zo ka samu 20, sai ka rubuta 0 a nan, sai ka rubuta 2 a ƙarƙashin me? Tens. In 30 ne, in 100 ne ka samu, sai dai ka samu, misali ka zo ka samu 100, kawai sai dai ka sa 0 a nan, 0 a nan, har gidan 100 shi ma zai samu ɗaya kenan. In mun fahimci wannan, bari mu shiga kai tsaye cikin lissafinmu na, ko kuma cikin calculation namu da muke yi na addition. To, mun zo mun samu addition, misali ka zo ka samu nambobi da aka ce maka 5 plus, ok, bari mu ce 5, 7, ma'ana 57, aka ce plus misali 44. Idan ka samu wannan, kamar yadda muka koyar a darasin da ya gabata, kawai za ka ɗauko 5 da 7 ne, sai ka sa 4 ɗaya a nan, 4 ɗaya a nan, sai ka sa plus a nan, ka ja layi. To idan ka ce 7 plus 4 a nan, za ka samu tens. Za ka samu 10, I mean. Idan ka samu 10, shin kana da daman ko kana da nan, mun san nan muna ƙarƙashin unit ne, nan muna ƙarƙashin tens. So shin kana da dama ka rubuta 10 a nan iya cikin nan duka ya zama a ƙarƙashin wannan, ya zama a cikin gidan unit haka? Baka da dama. Dole a cikin gidan unit ɗin abu ɗaya kake iya rubutawa, 0, sai ka tsallakar da 1 kuma ya zo ta ɓangaren nan. To, watakila mun fahimta. Idan baka fahimta ba, kamar yadda na maka bayani, ka samu 7 plus 4 ɗin nan ne, ka zo ka same su a matsayin 10. Bayan ka samu 10, ba zai yi ka rubuta 10 duka a ƙarƙashin unit ba. Dole ka ƙaurar da 1 ya shiga ƙarƙashin 10, kamar yadda na mana bayani a farkon wannan darasi ɗin. To, in ka zo raba su ɗin, za ka ɗauki 1 ɗin sai ka zo da shi ɓangaren nan, sai ka rubuta. Nan kuma sai ka rubuta 0. To, a taƙaice yanzu in ka zo ka rubuta, in ka zo nan sai dai ka ce mana 7 plus 4, 10, sai ka rubuta 1 ɗin a nan, sai ka rubuta 0 a nan. Sai kuma ka zo ka ce 5 plus 4, za ka zo ka samu 9. To amma 9, za ka zo ka rubuta 9 ga za ka zo ka samu ɗayan da ka aje a wannan wuri. In ka zo 9 ɗin za ka haɗa da wannan 1 ɗin, sai ka ce 9 plus 1 za ka samu 10, sai ka rubuta, sai ka sa 1 a nan. A nan muna da 100. Ok, sorry, sorry. A lissafin zai zama 7 plus 4 zai zama 11 ne. So zai zama 11, kana da 1 a nan, 1 a nan. Sai ka zo kana da 5 plus 4, kana da 9 plus 1 zai zama 10. So zai zama muna da 0 a nan, ga 1 a nan. Muna da 101. In muka duba a cikin wannan lissafin mu ɗin yanzu, a nan ne muke so mu rubuta wani number, amma sai ya zama number ba zai rubutu ba, domin nambobi har biyu ne, ma'ana 10 ne a wurin. So dole sai mun ɗauki 1 mun wurgara, ko in ce mun wurga shi gidan 100 a nan. Da nan unit ne, nan 10, yanzu gidan 100 ma ya samu ɗaya. In mun bi ƙasa za mu gani a nan. To, ka gama, magana ya ƙare. To, wannan ɗayan da muke zuwa ba zai yi mu rubuta shi a ƙarƙashin inda muka same shi ba, sai mun tsallakar da shi wani gida ɗin. Shine ake faɗa carrying, carrying, carry. In ban manta rubutawa ba, haka ne, carrying, ma'ana ɗaukewa, ɗauka shine carry, carrying cikin ɗauka, ma'ana lissafi na addition mai ɗauka, ma'ana za ka ɗauka ka kai can. Domin mu ƙara fahimtar wannan, zan ƙara ba mu misalin wasu nambobi. Misali, ka zo ka samu 5, 9 plus 2 3. Idan ka samu wannan, yanzu shiryawa zan ce mun saba da shi, kawai sai dai in ce 5 9, kuma ka san yanayi na samu 5 9, ka san ina na same su, su ne a nan. Sai kuma ka ce 3 2. Ka san me yasa na fara da 3 ban fara da 2 ba? Sai in sa plus a nan, sai in ja layi a nan, sai in duba 9 plus 3. Idan na ce 9 plus 3, dole zai zama 12. To ba zai iya rubuta 12 duka a wurin ba, sai dai in rubuta 2 a nan, 1 ɗin a nan. Sai in ce to 5 kuma da 2 yanzu, 5 plus 2 zai zama mini 7. 7 in ya zo har da 1 da ke wurin nan zai zama 8. Ashe zan zo in samu nan 8. Kaga ansa na ta zama 82. To yanzu tunda mun gane in mun rubuta wani abu a nan, misali mun rubuta a farko kuma mun zo mun goge, me zai hana mu jira tukuna sai mun haɗa komai da ke wurin sai mu rubuta su a take? To wannan ɗauka da za ka je ka je kana jira sai an har haɗa ka rubuta ɗin, shi yasa ake cewa carrying. Bari in ƙara mana misali a gefe. Misali mun samu 47, aka ce plus 39. Sai muka zo domin cin ba da amsa, sai mu shirya 4 7, sai mu sa 3 9. Idan muka sa wannan, sai mu sa plus sign namu, sai mu ja layi, sai mu ce to 7 plus 9 muna da 16. Sai in sa 6 ɗin, sai in riƙe 1, sai in yi carrying 1. Wani lokaci a ce ka rubuta shi a nan, sai ka ce to 1 plus 4 tukun, kai ka ce 4 plus 3 kana da 7, plus 1 kana da 8. To ni kawai sai in bar shi a cikin kaina, sai in ce 4 plus 3 kaga ina da 7, 7 ɗin nan plus 1 ɗin da na riƙe a kaina ɗin nan kaga ina da 8. An san ka 86. Kana buga calculator, insha Allah za ka samu amsar da ta kama da haka. Wannan shine addition with carrying. Wannan muna amfani da 2 digit, muna amfani da unit da tens kaɗai. Bari mu kai abun zuwa 100 yanzu domin mu ƙara fahimta sosai. Misali sai na samu nambobi da suka kai haka: 5 7 3 plus 1 3, bari mu ce 8. Sai in shirya su, in ce 5 7 3, sai in ɗauko 8 nawa a nan, sannan 3 a nan, sannan 1, sannan in sa plus. Kullum ka riƙa tunawa ka fara da ta ɓangaren can. Ko da a ce na yi kuskuren rubuta shi da wuri, kai in ka zo ka natsu gurin rubutawan ka fara da can. So in mu zo nan sai mu duba kuma saura mana mu ja layi. Kuma in mun duba kowanne ya bi ƙarƙashin ɗan uwan shi, ba wani tens da ya je ya shiga wurin unit, ko unit ya shiga wurin tens, ko kuma tens ya shiga wurin 100, ko 100 ɗin ya zo ya dawo wurin tens. To anan sai mu ce 3 plus 7, 3 plus 7 za mu zo mu samu 11. Sai in rubuta 1. Dalili da nambobin sun kai adadi ko kuma sun kai a place values har biyu. To place values har biyu, ma'ana 11 place values biyu ne, nan gurin unit, nan wurin tens. Bari ka ɗauka duka ka sa su a ƙarƙashin wani abu ɗaya ba. So sai in yi carrying place value nan, sai in rubuta, tunda ina gidan place value unit ne, sai in rubuta na unit ɗin, in riƙe sauran. Yanzu na riƙe na unit ɗin, sai na rubuta shi a nan. Yanzu na ɗauki ɗayan 1 ɗin kuma wanda ke ƙarƙashin tens, da zan rubuta shi a nan, amma dole sai na zo na goge. Idan na zo haɗa wa'innan zan zo in sa a kan shi ɗin, dole sai na goge na canja rubutun. To ba na so in ɓata rubutuna, tunda watakila kai da bairo kake amfani, sai in riƙe abun a ka ko kuma in rubuta shi a gefe a matsayin wanda na yi carrying. To sai in ce na yi carrying 1, ko kuma na ce 7 3 plus 3 plus 8 na samu 11, na yi carrying 1. Sai in ce to 7 plus 3 ina da 10, plus 1 ina da 11. Ko kuma in ce 7 plus 1 na wannan kawai, sai in ce 7 plus 1 nan ya zama 8 kenan, tunda na sa 7 plus 1 da na carry. Duk yadda kai da shi babu matsala. In ya so ka aje sai ka gama haɗa biyun nan ka zo ka sa da shi. In ya so kuma Ka sa shi da na farko, sannan ka zo ka haɗa da na biyu, duka baka da matsala, duka ɗaya ne. To sai in ce 7 plus 3 ina da 10, plus 1 ina da me? 11. Sai in ƙara sa 1. Yanzu an ƙara samun 2 digit. Ba zai yi ka sa su duka ƙarƙashin tens ɗin ba, sai dai ka ɗauka ka kai ɗayan gidan 100. Ka sani mun ɗauko 2 digit a nan mun sa ɗaya, dalili da muna gidan unit, sai muka ɗauki wanda yake a matsayin unit ɗin mu sa. So yanzu mun tsallake gidan unit, mun zo gidan tens ma, mun zo mun samu digit guda biyu. To dole ɗaya na gidan tens ɗin ne wanda yake ta ɓangaren dama, ko kuma wanda ya fi zama ta, ko kuma wanda ya fi kasancewa ta ɓangaren dama, ɗayan kuma zai zama na gidan 100 ne, shi ko sai mu riƙe shi shi ma. To a nan mun samu 11, mun zo haɗa wa'innan. To sai mu ɗauki ɗayan 1 ɗin a matsayin na gidan tens, sai mu ɗauki ɗayan 1 ɗin kuma, tunda aka ce 11, mun ɗauki wannan mun aje a gidan tens, wannan kuma sai mu ɗauke shi mu kai shi a gidan 100. To amma ba zan rubuta shi ba domin kada zai ɓata min rubutu, tun da biro nake yi. Zan riƙe shi a kaina, idan na haɗa wa'innan ɗin sai ya zama mini a haɗa su sai in ba da ansa. To yanzu sai in ce 5 plus 1, 5 plus 1 zan samu 6. Sai in tuna da fa na yi carrying ɗaya, sai in ce 6 ɗin kuma plus 1 ina da 7. So in ka danna calculator za ka zo ka samu wannan shine a matsayin ansa. Allah sa mun fahimta. Har yanzu dai domacin ku fahimta, burinmu dama shine ka iya, ko kuma in ce ki iya. Bari mu ƙara ba da misali har yanzu. Misali, kai ne ka zo ka samu aka ce ka haɗa lambobi kamar haka. Misali, mu ɗauki 711 ɗin nan da ya kasance a matsayin ansar mu, sai kuma mu ɗauko mu ce 4. To ba yanzu, sai bar dai mu miƙa su tukuna. Mu ce plus 4 9 9, sai muka ce to yanzu zaka ce 7 nan 1, okay sorry, nan 1 nan 1, sai ka zo ka ce nan 9 nan 9 nan kuma 4. Sai mu sa plus sign na mu ja layi, sai mu ce to 9 plus 9 muna, sorry, 1 plus 9 muna da 10. Tun da 10 ne muna gidan unit, mun samu digit guda biyu. A ganin ka wanne za mu sa, wanne za mu ɗaga? Muna da 10. Wani gida muke yanzu? Muna gidan nan ne. Wani gida ne shi? Gidan unit. To wanne ne cikin wa'innan lambobi biyun, wannan ne ko wannan ne za mu rubuta a nan? Sai mu duba daga cikinsu biyu ɗin wanne ne yake ta dama, shi ne za a sa a wannan wuri. So wanda yake ta dama shi ne 0. Sai mu ce to 0, 1 plus 9 10, sai mu sa 0, sai mu carrying 1 ɗin. Kamar misali a ce 1 ɗin yana nan, amma carrying nashi muka yi. Sai mu ce to 1 plus 2, 1 plus 9 muna da 10, plus 1 muna da 11. Sai mu sa, yanzu mun samu 11. Wanne za mu sa yanzu daga cikin wa'innan guda biyun nan? Za mu ɗauki na ɓangaren dama ɗin dai har yanzu, duk da cewa ɗaya ne amma zan faɗa maka, za mu ɗauki na dama ɗin, sai mu sa 1. Yanzu ka sani muna carrying ɗaya har yanzu. Sai mu ce to 7 plus 4 muna da 10, 10 ɗin nan kuma plus 1 muna da 11 har yanzu. Kaga mun ƙare da 11. In ka danna wannan lissafi a calculator da aka zo ka samu wannan shine answer. Muna abun a 100 ne yanzu, bari mu kai abun ya kai mu kai shi thousands. Misali, kai ne ka zo ka samu nambobi kamar haka 7, misali 7 9, misali 6 8 haka. Sai aka ce plus 5, mu ce 7 7, misali a ce 4. Da ka samu nambobi haka, in ka tashi jera su za ka ce 7 9 6 8. Sai ka zo ka samu, sai ka zo ka fara jera su, ka ce 4 7 7 5, sai ka ja layi. In ka ja layi za ka sa nan plus sign, sai ka ce 8 plus 4 kana da 12. 12 ɗin nan shine abu kamar haka. Wanne za ka sa, wanne za ka ɗaga a matsayin carrying? Kaga za mu sa na dama ne, wannan kenan 2.
Sai mu ce 2, mun yi carrying 1. Sai mu ce 6 plus 7, muna da 6 plus 7, muna da 13. Sai mu ɗauki ɗayan da muka yi carrying mu sa, muna da 14. So yanzu muna da 14, ina za mu sa, ko kuma wanne za mu sa, wanne za mu ɗaga? Za mu sa 4 ne da mutum shi ne ta ɓangaren dama. Sai mu ɗauki ɗaya. Sai mu ce to 9 plus 7, muna da 16. 16 plus 1 da muka yi carrying, yanzu muna da 7. Sai mu sa, sai mu ce to yanzu abun muna da 7, wanne za mu sa, wanne za mu ɗaga? Muna da 7, oh, muna da 17. Sai mu sa na gefen can ɗin shine 7. Sai mu ɗauke 1 ɗin. Sai mu ce kuma wannan 7 plus 4, muna da 12, muna da 2. No, before writing the 2, kana da 1 da kai carrying. Sai ka ce 7 plus, in ka ce 7 plus 5, kana da 12, plus 1 you carry, kana da 3. So yanzu sai ka ɗauko wanda kai carry ina za ka sa shi? Babu wani number a nan, babu wani number a nan. Kawai sai ka kai shi kai tsaye, sai ka rubuta shi a nan. So wa'innan number da kake gani su ne a matsayin ka haɗa number 7968 a matsayin layin farko plus 5774 a matsayin layi na biyu, za su baka amsa a matsayin 13,742. Shikenan fa. To yanzu kuma za mu ba da misali na ƙarshe a addition da carrying ɗin nan. A addition da carrying ɗin nan, yanzu za mu ba da step ɗin da suka zama fiye da biyu, mana uku, nambobi uku da aka tambaye ka ka haɗa su, kuma waɗanda sun kai dubu dubu. Sai mu ga ta ya za mu lallaɓa mu bi mu gano yadda za mu yi. Bari mu ce ka samu a ce nambobi waɗanda suke kamar haka. Kana da 5, kana da 9 9 9. Bari mu sa manyan nambobi domin ya zama ɗanyi wani iri. Muna da 8 7 9 8. Sai kuma misali muka ce do a ce duka i plus nasu, ko kuma ce an baka dai, bari mu baka su a matsayin a ce an ce 5 plus, bari mu sa 5 ɗin har yanzu, amma nan mu zo mu sa 8 9 7. Sai aka ce har yanzu plus, sai aka ce 6 9 9 5 misali. Sai aka ce haka. Waɗannan lambobin aka ce dukansu uku ka haɗa su. Yadda za ka yi shi ne mai sauƙi ne kuma mai wahala ne. Mai sauƙi, mai wahala. Yadda za ka yi shi ne sai ka ce 5 9 9 9. Zan bi hanya biyu kamar yadda na yi a darasin da ya gabata. Zan haɗa su a take, sannan kuma in zo a zan haɗa su ɗaya, sannan yanzu in haɗa su a take. Ma'ana zan haɗa wannan da wannan, sannan yanzu in ƙarasa da wannan. A na biyun kuma zan haɗa su duka a take, sai mu gani. To za ka ce za ka ɗauko, za ka fara da wannan namban, ka zo wannan, ka zo wannan, ka zo wannan da sauransu. So ni ma zan sa a nan 7 9 8 5 a matsayin na sa wancan. Sai in ja layi tukuna su ɗin in haɗa bayan na rubuta plus. Sai in ce 9 plus 7, ina da 16. Sai in sa 6 carry 1. Yanzu bana buƙatar ta rubuta maka anan watakila. Sai in ce 9 plus 9, 18. Ga na yi carrying ɗaya ɗazu, kaga ya zama 19. So 19, 19, sai in rubuta 9 in carrying 1. Sai in ce to 9 plus 8, ina da 17. Ga wanda na carrying ɗazu, ina da 18 kenan. Sai in rubuta 8 in yi carrying 1. Sai in ce to 5 plus 5, ina da 10, plus 1 that I carried, sai zama 11. Sai in sa 1, sai in yi carrying 1. Tunda ba abun da za a sa a nan, kawai sai in sauke 1 ɗin.
Sai in ce 1. Na gama da nan. Baran tsaya ba, sai in ce to bari in sa ƙarasa sa ɗayan. Sai in ce 5. Always ka tuna, ka fara tuna, ka fara sawa da gefen ta can ɗin, ko kuma in ce ka fara da na ƙarshen can. To sai in ce 5 9 9, sai in sa 6. Abu mai muhimmancin za ka gani yanzu shine za ka ga digit na farko, layin farko sun kai har a gurin 10,000. Ma'ana in mun bi unit nasu nan muna da a wannan matakin 6 muna da unit, nan muna da tens, nan muna da 100, nan muna da 1000, nan muna da 10,000. So a nan a na ƙasan kuma mun duba iya tsaya iya thousands ne kawai, amma kada ka damu, za ka ga nan ba komi, kare dame ka. To ka yi tunani a ce yanzu kai ka tashi sai ka zo ka fara arranging nasu ta ɓangaren 6, ka fara da 6 misali ta ɓangaren nan, sai ka zo ka yi kuskure sai ka ce 6 9 9 5, kaga nan ne zai zama empty. Kuma hakan ba ƙaramin ƙara nambobin zai yi ba. Kaga wannan mataki ne na dubu, in ce dubu, dubu gomomi, ko in ce gomman dubbanni. To kaga za ka samu 60,000 da wani abu, wanda hakan ba daidai ba ne, ma'ana hakan baka rubuta yadda ya kamata ba. So yadda ya dace shine ka yi shi a yadda yake a ta ɓangaren nan. To sai in ce to 6 plus 5 muna da 11, put 1 carry 1. Sai in ce 7, 9 plus 9 ina da 18 plus 1 ina da 9, yes, 19. Sai rubuta 9. Sai in ce to 8 plus 9 ina da 17 plus 1, 17 plus 1 ina da 18. Sai kuma in ce 6 plus 1 7, shikenan. 1 ɗin nan ko bai da komai, sai in sauke shi, sai ya zama 1 a nan. So ina da 17,891 a matsayin ansa na. Wannan na ɗauki wa'innan na fara da su, na zo na ƙara sa da wannan. To yanzu kuma zan ɗauke su duka a take, bari mu gani ya abun zai kasance. Idan na ɗauke su a take duka, sai in ce to farko ina da 5 9 9 9, sai a ta nan ina da 7 9 8 5, sai a ta nan ina da 5, mana wannan kenan na gaban kenan, 5 9 9 6. Duka nan ina da plus a nan, kada ka manta. Sorry, nan na manta in sa plus wanda zai mai da aiki na baya, sai in sa plus din. So a nan sai in ja layi ɗaya. Me zan duba a nan shine zan taso daga sama nan haka in je har ƙasa. Sai in ce 9 plus 7 ina da 16 plus 5 zai zama 21. To tunda 21 ne, wanne zan sa, wanne zan yi carry? Yau fa wanda za mu yi carry ɗin mun ga yafi wanda za mu rubuta. So zan ajiye wanda yake ta ɓangaren dama na ne, ma'ana zan yi carrying wanda yake carrying 2. Zan sa 1 a nan, sai yi carrying 2. Sai in riƙe 2 ɗin a kaina, ba sai na rubuta ba. In ko za ka iya kwaɓewa, za ka iya rubutawa a gefe. Sai ka ce 9 plus 9, a ƙarshe za ka zo ka samu kana da 18. 18 plus 9 za ka ga kamar kana da 27. So in ka ce 27, ga ɗayan da kai carrying zai zama 28. Sai ka rubuta me 8 ɗin, sai kai carrying 1 ɗin nan. Oh sorry, sai kai carrying 2. Muna da 28 ne, sai muka ɗauki wanda yake ta ƙarshen can, shine 8 ɗin. Kada ka damu, wata rana za ka zo ka ga kana carrying wani abun da ya fi 2 ma. So ba abun damuwa ba ne. Sai mu rubuta 8 yanzu, sai mu ɗauki 2. Idan muka ɗauki 2, sai mu zo mu ce to 9 plus 8, za mu zo mu samu abun da ya kama da 17 plus 9 yanzu. 17 plus 9, za mu zo mu ga muna da 6, ko kuma in ce 26, in ba na in dai har lissafin ya zo daidai. So 26, sai mu rubuta 6, mu ɗauki 2. Za mu ɗauki 2. Oh, Sorry, mun ɗan yi kuskure a hanyar mu. Wani kuskure muka yi shine da muka ce 9, na farko muka ce 9 plus 7, muka ce 16, muka ce plus 5, muka ce 21. Sai muka ce to 9 plus 9 plus 9, mana wannan 9 plus 9 muka ce plus 9 zai zama 27. So wanda muka carrying din yanzu ba 1 ba ne, ashe 2 ne. So in muka sa 2 a kan 27, kaga zai zama 29. Sai mu rubuta 9, sai mu yi carrying 2 har yanzu. A nan matsalar da aka samu, na manta ashe 2 ne carrying ba 1 kamar yadda na saba a cikin misalan farko da nake ta yi ba. To a nan dole ka riƙa tuna menene kai carrying din. Shi yasa wani lokaci yana da kyau ka rubuta. So na ƙara yin carrying 2, sai in ce to 9 plus 8 a nan ina da zai zama mini 17. 17 plus 9 zai zama mini 26. 26 kuma ga 2 da na yi carrying a can zai zama mini 28. Sai in rubuta 8 ɗin in yi carrying 2 har yanzu. Sai in ce to 5 plus 5 ina da 10 plus 1, 5 plus 5 ina da 10 plus 6 ina da 17. Okay, yes, ina da 16 plus 2 da na yi carrying ina da 16 plus 2 ina da 18. So sai in rubuta 8 a nan in yi carrying 1 yanzu. Yanzu carrying na 1 ne. So sai yanzu ƙarshe in rubuta 1 ɗin a nan. So in muka duba kamar misali a lissafinmu da muka yi na farko, kamar nambobin sun bambanta. Bambancin shine nan ma mun manta carrying ɗaya ne, nan zai zama 8 kenan. So gashi nan yadda abun yake, abu ɗaya ka manta sai zai zama maka damuwa. So final answer mu zai zama ɗaya duk ta inda muka biyo, sai dai in ɗaya daga cikin ayyukan ne muka yi mantuwa. So wannan shine yadda za ka yi addition da carrying da kuma ba carrying kamar yadda muka yi a darasin da ya gabata. Fatan ka fahimta kuma ka ƙaru daga wani hanyoyi ko kuma waɗannan hanyoyi da muka bayar a cikin wannan darasi ɗin. Har kullum mu dai ƙoƙarinmu kawai ka iya wannan ne, ko kuma in ce ka samu ilimi at least wanda zai taimake ka ka shiga duk inda za ka shiga ba tare da wani samun matsaloli ba ko kuma wurin wasu wahala wurin samun wannan ilimin ba. Mun gode sosai, fatan kun ji daɗin wannan darasi ɗin. In ka amfana daga wannan darasi ɗin, ka yi mana like, share, sannan kuma ka yi commenting, ko kuma in kana da tambaya kakan iya ajiye mana shi a cikin comment section a ƙarƙashin wannan darasi ɗin. Sannan uwa uba za ka yi subscribing, wannan zai ba da ko kuma zai sa ka ba mu gudunmawa ta musamman daga ɓangaren ka. Mun gode sosai, fatan ka ji daɗin wannan darasi ɗin, kuma mu ce fatan darasin ya burge ka. Sai mu sake haɗuwa a cikin sabon wani darasi inda za mu bayani akan minus yanzu. Gare ku, My New Science ku.